Bismillahir Rahmanir Rahim. Tazarar da ke tsakaninmu, kashi na 6.
Kamar yadda hanta Amatullah ta kaɗa, shi ma Saifullahi sai baƙin ciki ya lulluɓe shi. Wannan shine ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Wannan masifa ta tsoho yaushe za ta ƙare ne? Mita da yake a cikin ransa kenan. Har baban Sasa ya sallami kowa ya nashi wajen. Baba Anas mahaifin Saifullahi ya kira shi ɗaki don ya masa nasiha akan abin da ya faru. Ita kuwa Amatullah ɗaki ta koma, ta ci kukanta ta ƙoshi. Babban tashin hankalinta shine ya za ta yi da fashin mahaifiyarta, don ta san ko shakka babu a kula take da ita. Sai kuma na tugun da Saifullahi ya ƙulla mata. Tunda take a rayuwarta bata taɓa soyayya ba. Asali ma bata taɓa jin tana son wani ɗa namiji cikin rayuwarta ba, face Di Yusuf. Shi kuwa ba wai ya furta kalmar so a gare ta ba ne. Bare ta sa ran zai iya gabatar da kansa a cikin sati 2 domin ta kubucewa shiga hannun makirin namiji kamar Saifullahi. Abin da ke kwantar mata da hankali shine idan ta tuna Di Yusuf yana jaddada mata akwai magana da yake so su yi. Gwara ma ta koma makaranta, idan ma santa yake ya faɗa mata. In ya so ta ce idan da gaske yake, kawai ya zo ya gaida baban Sasa. Da wannan ta samu ƙwarin gwiwa fitowa falo. Kallon da mahaifiyarta ta bi ta da shi ne tun a ɗakin baban Sasa ya kashe mata ƙwarin gwiwa da take tunanin tana da shi. Saifullahi ya shammace ta. Bata taɓa jin kunya irin na yau ba. Duk da ba wani tashin hankali ba ne iyayen suka nuna, amma ransu bai so hakan ba. Tsoron keɓantuwarsu da mahaifiyarta take, amma duk da haka bata fasa zaman jiranta ba, tare da ɗauko musafin da Di Yusuf ya bata, ta shiga tilawa a cikin Suratul Yusuf. Tana kai ayar wa ufawidu amri illallah, ta ji wasu hawa yana zubo mata, tare da jin wasu irin ni'imomi na ratsa jini da ɓargonta. Lallai Allah mai lura ne akan bayinsa, ta fassara ƙarshen ayar. Gashi ya kawo miki ɗauki cikin ruwan sanyi, ku yi auren ku da Di hankali kwance. Zuciyarta mai ƙaunar tarayya da Di ta faɗa mata. Amma ya zaki da fushin mahaifa? Shi Di ɗin ma ya faɗa miki yana son ki ne? Ɗaya zuciyar mai fidda gaskiya ta tunasar da ita. Hakan ya sa ta ji kawai babu abin da ya fiye mata fiye da ta isa makaranta ta ga Di Yusuf. Shigowar mahaifiyarta ne ya tsaida mata tunanin da take. Bata ce da ita kanzil ba, amma kwata-kwata babu wata rahama ko annuri a tattare da fuskarta. Ki yi haƙuri gogo, shi ya tunzura ni na faɗa hakan, ban san zai yi rikodin ba. Ta ce tana mai kama kafar mahaifiyarta cikin kuka. Janye kafafun ta yi, ta ce mata ai duk wanda ya ce shi bai haifu ba, zai yi fiye da wannan ma. Ta janye jikinta ta bar ɗakin. Da yadda Amatullah ta so ta bata haƙuri kafin ta tafi ya gagara, saboda gaba ɗaya bata dawo ɗakin ba. Haka jiki a saɓale ta yi shirin komawa makaranta. Cikin shigarta dai da ta saba, wato hijabi. A ƙofar gida ya ganta, ta tsayar da mai keke domin ya fitar da ita titi inda za ta hau bus. Malam je ka abinka, ya faɗi yana kallon ɗan keken. Kallonsa take, in ba ƙarya idan take mata ba, farin ciki take gani tsantsa a tattare da shi. Mrs. Ɗanliti Yusuf, ya dai? Zo na taimaka na rage miki hanya. Ya ce yana mai buɗe motar. Har ta ya wucewa ta hango Baba Muhammadu kuma idanunsa na kansu. Murmushi ta sakar masa, kana ta shiga tana mai faɗaɗa murmushinta. Suna wuce harabar gidansa ta gimtse fuska tare da faɗin menene amfanin hakan da kai? Menene amfanin ɓata min suna a wajen iyayenmu? Menene amfanin mutum mai fuska biyu? Shiru ya mata kamar ba zai amsa ba. Kafin daga bisani ya ce kin san duk a cikin iyayenmu mata ba ni da sama da mahaifiyarki. Ba wai ina son ɓata ki ba ne a wajen iyayenmu. Ba wai na ƙi ki ba ne fa. Kawai tazara ce a tsakaninmu. Har ga Allah ke ba irin matar da nake burin aure ba ce. You are too local for my liking. Ina son wayayyen mace ta burgewa, wanda duk wanda ya ganta zai san ta amsa sunanta mata ga Saif. Ya faɗa ne yana mai kallonta ta wutsiyar ido. Ya ƙara da kin ga wannan ɗan litin da kike so? Point of correction, ba sunansa ɗan liti ba, D Yusuf sunan shi. Ta katse shi cikin tsawa. D ɗin menene shi? Nan fa ɗaya. Don kuwa ita kanta bata sani ba, kuma bata damu da ta sani ba. Ta dai fi danganta shi da Dauda. Ko da yake ma magana ce bata taɓa tasowa ba. Amma kamar yau idan ta gan shi, za ta tambaye shi, da ma duk wani abu da ya shafe shi. Tunanin da take yi a cikin zuciyarta kenan. Kin yi shiru, kar ki ce min baki san cikakken sunan wanda kike ikirarin kina so ba. Ina ruwanka to? Kai ya girgiza. Babu fa. Ruwana shine ki lallaɓa shi ya zo wajen baban Sasa, ko a samu a kashe maganar nan kowa ya huta. Don Allah ki taimaka min Amatullah. Ya ƙara shi cikin lallashi. Bata iya ce masa komai ba, don ba ta da abin faɗa masa.
Baƙin ciki ne tokare mata ƙirji. Tana jin ina ma kisa ta halatta, da wuƙa za ta soka masa. Wa zai burge da matar da bai isa ya ba da aranta ko ɗanɗananta ga wani ba? Wato shi zai yi aure ne ba don ibada ba, sai don ya burge mutanen duniya. Ko ina aka shiga a ce Saifullahi Jamo yana da haɗaɗɗiyar mata. Har ga Allah tsoron magana take, kar a ce ya ɓoye abin rikodin yana rikodin ɗinta. Sai da ta ɓata fiye da minti 7 kafin ta ce, menene dalilin ka na kai ni makaranta? Ina fatan dai ba wani rikodin ɗin kake so ka yi ba. Dariya yi, duk da ba amsa da yake so ya ji daga bakinta ba kenan. Kana ya ce, to ai godiya ma ya kamata ki min. Gashi nan sanadiyar haka an baki damar ki gabatar da ɗan litinki? Ni dai ki min wannan alfarma, shi yasa ma na kaskantar da kaina zan kai ki makaranta. Tana mai girgiza kai, ƙasa ƙasa ta furta, asha, baka da girma sai na jikinka. Me kika ce? Ya tambaya cikin kokwanton kokunnensa ne ke zagi. Babu komai. Shiru ne ya biyo baya har suka isa makarantar babu wanda ya sake tankawa. Bayan sun isa, har ta buɗe mota za ta fita ya tsayar da ita ta hanyar faɗin, Amatullah, aure na da ke abu ne ba mai yiwuwa ba, ki tabbatar kin guje wa faruwar shi. Kallon shi ta cikin ido, wanda ya sa bugun zuciyarsa ƙaruwa. Domin kuwa bai taɓa sanin haka ƙwayar idanun Amatullah ke da kyau da ƙarfi ba. A dake ta furta, kar ka damu, ni ma baka daga cikin mazan da nake buri a rayuwata. Kai da zaɓin raina kamar haske da duhu ne, insha Allahu zai mun katangar ƙarfe da kai. Tana gama magana ta fice tare da mayar masa da murfin motar ta rufe. Ya yi kusan minti 5 bai motsa ba. Shi kanshi ya kasa gane dalilin zaman nashi. Tsiwar Amatullah ne ko kuwa idanunta? Amatullah kuwa tunda ta isa ɗakin su take gwada lambar D Yusuf. Da Saifullah ya daɗa tunzura ta, amma ina lambar ba ta shiga. Yanayin damuwa da take cike sa Zulaika faɗin, Amatullah, na san ko na tambaye ki damuwarki ba za ki faɗa min ba. Zan iya cewa tun haɗuwarki da D Yusuf ba ki ƙara samun nutsuwa ba. Eh, D Yusuf shi ne damuwa ta Zulaika. Tun ɗazu nake kiran wayarsa ba ta shiga. Sati 2 baban Sasa ya bani. I need to talk to him ASAP. Yana ce min akwai magana da yake so mu yi. Na san ba zai wuce na soyayya da yake min ba. Ni ma ina son sa Zulaika. Gara mu haɗu ya faɗa min ko Allah zai kawo min mafita. Tana magana ne kamar tana faɗa a kanta. Cikin rashin fahimta Zulaika ta tashi tsaye tana mai faɗin, wace magana kuma? Sati 2 mai baban Sasa ya baki. Me ke faruwa ne Amatullah? Kai Amatullah ta girgiza, tana mai sanya hijabin da ta cire tun shigowar ta ɗakin, ta ce zan miki bayani Zulaika, bari na je na dawo. Amatullah! Zulaika ta niyyar tsaye da ita, ita kuwa Amatullah ta hanyar fita, tana mai faɗin karki damu, zan miki bayani an jima. Ta fice. Bakin gado Zulaika ta samu ta zauna. A cikin ranta ko tana addu'ar Allah ya sa ba abin da take zargi ba ne. Amatullah ko fitar da ta yi, neman Di Yusuf take ruwa a jallo. Dole dai babu takamaiman inda take da yaƙinin za ta gan shi. Ba ta nisa da Queen Amina ba, ta ji kamar ana binta a baya. Ko da ta juya ta ga wanda ke biye da ita. Yanayin da take kallon shi ya sa shi faɗin, Malama Amatullah, ina ta magana biki ji ni ba. Ko dai biki gane ni ba ne. Hamza, abokin D. Da ta faɗaɗa fara'arta. Ta ce haka fa, yi haƙuri, ai ban ji ka ba ne. Ina wuni? Lafiya lau alhamdulillah. Ko dan biki ga mutumin naki ba ne. Tana mai murmushi cike da jin kunya ta ce la ko ɗaya, wayar shi ma ba ta shiga, Allah ya sa lafiya. Lafiya lau yake, ai kin san yau Thursday, suna evening service ne shi yasa. Amma ina ga ai sun kusa tashi yanzu. Kuma ni ma ta wajen ne yanzu, ko za ki zo mu je? Ya yi magana a ransa yana fatan ta amince domin ya samu damar hira da ita. Tsabagen idanunta ya rufe, ba ta da buri da ya wuce na ganin D Yusuf, sai ta amince. A nata tunanin ba zai wuce inda suka saba taron su ba na Alatu, duk da dai bata gane menene sabis ɗin yake nufi ba. Tare suka ɗauki hanya yana ta janta da hira. Tambayar course ɗin da take da level ɗin da take da sauransu. Tana ba shi amsa ne a taƙaice, ban da sakar zuci babu abin da take. Ganin sun tsaya a gaban katon cocin da ke cikin makarantar, mutane na fitowa da alama dai sun tashi daga addu'ar yamma da suke ne. Sai ta fara waige-waige, kana ta ce ya muka tsaya a nan? A nan ne suke sabis ɗin ne? Eh mana, ai mostly nan suka fi zuwa. Yawa, gashi nan ma ya fito. Di! Hamza ya kwala masa kira yana mai ɗaga masa hannu. Fitowar shi kenan, sayan cikin baƙaƙen kaya riga da wando. Hatta takalmin ƙafar shi baƙi ne. Tsayawa ya inda yake. Ganin Amatullah da Hamza mamaki ya bayyana a fuskar shi.
Kafin daga bisani damuwa ya maye gurbin mamakin. Yayin da idanun shi suka sauka akan fuskar Amatullah da ke tahowa gare shi, Hamza biye da ita. Amatullah, Di Yusuf ya kira sunanta. Tana mai kallon littafin da ke makale a jikin hammatar shi ta ce, Yusuf. David, can you please come? Cewar wani fasto da ya fito sanye da fararen kaya. Ga mamakin Amatullah, sai ganin Di ta ya juya yana mai amsa da yes pastor. Baki buɗe Amatullah take kallon Di Yusuf, yayin da sunan da aka kira shi da shi ke mata ihu a cikin zuciya. David, David, David. Idanunta akan Di take furta, dama sunan shi David? Ta yi tambayar ciki-ciki. Amma hakan bai hana Hamza ji ba, wanda ya sha jinin jikinsa bayan fahimta abin da ke faruwa. Haka kuma ya kasa furta komai bare ya amsa mata tambayar da ta yi. Bayan fasto ya sallame shi, Amatullah ta nufi inda yake. A hankali take tafiya, yayin da bugun zuciya take karuwa duk sanda ta ɗaga ƙafa ta ajiye. Haka shi ma Di, wanda ya tsira mata idanu har ta ƙaraso gaban shi. Yusuf, menene addininka? Ta tambaya tana mai duban fuskar shi. Amatullah, dama magana da nake ta son mu da ke kenan. Menene addininka? Ta katse shi cikin kosawa. Christianity, I'm a Christian. Ya faɗi cikin yanayi mai wuyar fasaltuwa. Cikin sanyin jiki ta furta, baka faɗa mun ba. All this while. God, you should have told me. Baki taɓa tambaya ba, but I tried to. I want to tell you, mamana. Duk da ina tsoron kada hakan ya zame mana tazara a tsakaninmu. Ina son ki Amatullah, ina ƙaunar ki mamana. Don Allah kar addini ya zama tazara da ke tsakanin mu Amatullah. Ji take kamar a mafarki. Yau gadi yana faɗa mata abin da take burin ta ji daga gare shi. Sai dai kash, ashe akwai tazara mafi girma a tsakaninsu. Hawa ya shiga zuba daga idanunta, yayin da ta fara ja da baya tana mai girgiza kai. Babi na 9. Ganin yana tahowa gare ta ya sanya ta juya cikin sauri-sauri gudu-gudu, ta ɗauki hanyar hostel. Tana jin muryarsa yana kwala mata kira. Tsaye yake kamar gunki har ta ƙurewa ganinsa. Hamza wanda jikinsa ya riga da ya gama yin sanyi ya matso gare shi tare da faɗin, Di, I'm very sorry. Na zaci ta sani ai. Hannu ya ɗaga masa alamar ya shiru. Kafin ya sauke hannu a kafaɗar Hamza, Kana ya ce, kar ka damu aboki, I understand. Yana faɗin hakan shi ma ya yi gaba abinsa, ya bar Hamza nan tsaye. Amatullah kuwa ba za ta iya kwatanta halin da take ciki ba. Gaba ɗaya ji ta ta rasa duk wata laka a jikinta, tana mai tsanar kanta. Christianity, I'm a Christian. Kalaman da ke yawo a cikin kwakwalwarta kenan. Ƙarin takaicinta ga mahaifiyarta na cikin matsanancin fushi da ita. Ya za ta yi da iyayenta idan suka gano wanda take so ɗin ba musulmi ba ne? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ta faɗi tana mai riƙe wani ƙarfe saboda jiri da ke ɗibata. Daidai lokacin Zulaika ta taho daga famfo inda ta ɗebo ruwa. A kan idanta Amatullah ta kusa faɗuwa da kuma wasu mata da suka taro ta. Ita ta yi musu jagora har ɗakinsu don babu nisa da inda abin ya faru. Ruwan sanyi Zulaika ta fita ta siyo bayan ta tabbatar da ta kwanta akan gadonta tare da kunna mata fanka. Duk a tunaninta baban Sasa ne ya cika. Cike da tausayi ta miƙa mata tare da umarta ta shanye. Ajiya zuciya kawai Amatullah ke yi, tana zubar da ƙwalla mai tsananin ciwo. Kina tunanin Allah zai taɓa ɗora ba abin da ba zai iya ɗauka ba ne? Ina kika kai tawakkalinki? Akwai wani rai da baya jiran mutuwa ne? Balle shi baban Sasa, aikin san ko ba ciwo sa'o'insa nawa ne ke raye? Ta faɗi cikin alhini. Zulaika, in baban Sasa ya san abin da na aikata, bakin ciki ne zai kashe shi. Ban san ya zai yi ba. Ta faɗi cikin gunjin kuka. Rungumota Zulaika tai tana shafa bayanta. Tsoron tambaya ta mami ta aikata take, dan ba ta son jin abin da bata taɓa tsammani ba. Shirin da Zulaikan ta ne ya sanya ta faɗin, ashe dai Yusuf Kristan ne? Ta ce kamar tana tsoron faɗi. Na sani ai, menene abin damuwa? Ke dai ba yana koyar da ke ba ne? Zulaika ta ce cikin basarwa, kamar bata daɗe da lura da soyayya da ke gudana a tsakanin Di Yusuf da Amatullah ba. Sai dai tunda Amatullah bata furta mata ba, bata yi ta jasusi ba. Ba kamar yadda kike tunani ba ne Zulaika. Nan ta faɗa mata duk abin da ke afkuwa tun daga alƙawarin aurenta da baban Sasa ya ɗauka ranar da ta duro duniya har zuwa ga soyayyarta da Di Yusuf da kuma sati biyun da baban Sasa ya bata ta gabatar da wanda take so a gare su. Zulaika, wallahi soyayya irin wacce kake hango kanka da mutum a aljanna nake ma Di Yusuf. Ashe ahlul kitab ne. Ashe haramci akan haramci nake aikatawa. Ashe babu aure a tsakaninmu. Ta ce cikin hawaye da dana sani.
Kin san haramcin da kika aikata ɗaya ne. Kin san haramun ne ciniki a cikin ciniki. Amma sai kika baje haja da kika san an riga an siya. Ta faɗi tana share ƙwallon da ta gangaro mata ta tausayin ƙawarta. Kin san jimla da tafi kowace jimla zama ƙarya? Zulaika ta tambaya a sukwane. Amatullah ta girgiza kai dan bakinta ya mata nauyi. Istighfari kawai take a cikin zuciyarta. Ina son ka ko ina son ki. I love you. Kin san kalmomin sun fi komai zama ƙarya. Yau za ku waye gari kuna cikin soyayya kamar Romeo da Juliet. Gobe ku kasance kamar Saddam Hussein da George Bush. Saboda haka maza ki gyara kuskurenki. Kin san illa da ke cikin fushin gogo a kanki? Kin san mahaifiya ko yaran ta ya so su a dalilinki, kamar zubar da baraka ne a rayuwarki? Zan samu ki fara neman gafarar gogo, duk da dai ba da niyyar ki bata mata rai hakan ta faru ba. Kai Amatullah ta gyaɗa cikin gasgata batun Zulaika. Cikin shashshekar kuka ta ce, na shiga uku Zulaika. Ya zan yi da wannan haramtacciyar soyayya da ke cikin zuciyata? Ko ina ba daɗi, rana zafi inuwa ƙuna. Ki roƙi Allah ya yaye miki, Allah ya kawo sauƙi cikin lamarinki Amatullah. Tashi maza ki sallah ki karanta Ƙur'ani, za ki samu sauƙi. Da wannan Amatullah ta tashi, ta ɗauro alaula, nan ta dukufa gaban Allah cikin neman ɗauki. Yadda Amatullah ke cikin baƙin ciki da alhini, ɓangaren Dima hakan take. Doye da ya so ya magana da ita, hakan ya gagara, ba don komai ba, sai don kashe waya da Amatullah ta yi. Ya sha zuwa gaban Queen Amina ya zauna ko Allah ya sa ya ganta, amma babu ita babu mai kama da ita. Haka sati guda ya shuɗe. Amatullah kuwa tsabar gudun haɗuwa da Di Yusuf ya sa ta koma sa niƙab da safa. Ta sha wucewa ta gan shi a gaban Queen Amina, ko dai ya doka tagumi, ko yana raba idanu, kuma ta san tabbas ita yake nema. Amma gudun abin da zai je ya dawo, ya sa ta ƙauracewa kanta ganinsa, duk da kuwa tana kewarsa. So da yawa idan ta tuna shi har kuka take. Ranar da za su tafi mid semester break, da sassafe ta haɗa yana ta yana ta yi gida. Duk da dai gidan ma wata masifa ke jiranta, musamman idan ta tuna fushin da gogo ta yi da ita, da kuma Saifullahi. Gashi cikin sati 2 nan da Baba Sasa ya bata, sati ɗaya kacal ya rage mata. Kamar kullum. Yau ma yana fitowa daga lectures, Queen Amina ya nufa. Kallo ɗaya za ka yi masa ka tabbatar da rashin kwanciyar hankali a tare da shi. Yanayin zirga-zirgar ɗalibai ya ragu sanadiyar hutun mako da aka tafi, amma hakan bai hana Di Yusuf samun waje ya zauna da idanunsa akan ƙofar Queen Amina ba. Kamar kullum, yau ma Amatullah shiru. Hannu ya sa ya ɗauko wayarsa ya sake kira. Karo na 20 kenan a wannan rana. Abin da ya saba ji, yau ma hakan aka ce. Wato the number you dialed is switch off. Cikin damuwa yana shirin tashi ya tafi, ya hango wata ta fito daga Queen Amina. Idanun shi akan ta yana mata kallon sani har ta matso kusa da shi. Sai a sannan ya gane ta. Ko shakka babu tana ɗaya daga cikin 'yan matan da ya taɓa gani tare da Amatullah. Cikin sauri ya tashi yana mai faɗin salamu alaikum. Sannu ko mamana. Ganin da ita yake sa ta tsayawa ta amsa cikin fara'a. Wa alaikum salam. Sannu fa, ta amsa a taƙaice. Ni kuwa kamar na san ki. Na taɓa ganin ki da Amatullah. Ke ƙawarta ce ko? Ƙwarai da gaske. Ashe ka gane ni. Ina wuni, ya karatu? Cewar maman Jafar, wacce farin cikin Di Yusuf ya gane ta ya mamaye fuskarta. Lafiya lau, mun gode wa Allah. Ina mutuniyar ne? Ina fatan dai ba har ta wuce gida ba. Di Yusuf ya tambaya yana mai fatan samun haɗin kai a wajen maman Jafar. Maman Jafar ko wacce san bata san halin da Amatullah ke ciki ba. Zuciyarta ɗaya ta ce ai fatan sassafe ta wuce don ko ni ma ban same ta ba. Ka gwada wayarta kuwa? Eh, na kira a kashe. Gashi kwatancen gidan nasa da ta min ya ɗan kwanta min. Cewar Di, a cikin ransa ko roƙo yake Allah ya sa maman Jafar ta bashi abin da yake buƙata. Nan take Allah ya amsa masa. Jin maman Jafar na faɗin ai fa gidan su Amatullah ɗin ne a cikin lungu. Bari in gwada sake maka kwatancen ko zaka gane. Nan ta kwatanta masa gidan tsaf. Dai Yusuf na mai godiya ya mata sallama. Maman Jafar kuwa ta cika da jin daɗin ashe dai Amatullah da Di Yusuf soyayya ta haɓaka har yana neman gidansu. Amma shi ne bata faɗa musu ba. Allah ya haɗa su kuwa za ta yi mata tsiya. Ta tafi zuciyarta cike da farin ciki. Komawar Amatullah gida bai sa ta wani samu kwanciyar hankali ba. Sai da ta gaida baban Sasa da wasu baffanninta sannan ta shige gida. Daga baban Sasa har su Babu Zubairu babu wanda ya mata magana aurenta ko na wanda ake jira ta turo. Wanda hakan ba ƙaramin sauƙi ta samu ba. Goggo kuwa bata sake zani ba.
Har ila yau fushi take da ‘yar tata. Don haka bayan ta gaishe ta, ɗaki ta shiga ta yi gum kamar daddawa a ɗaka. Da la'asar bayan ta idar da sallah ne ta yanke hukuncin fita babban tsakar gida, ita ma a yi kai kawo da ita. Duk da dai tana tsoron abin da zai je ya dawo. Sanye take cikin riga da siket ɗinkin atamfa, atamfa koriya da ja. Sanin yanayin gidan nasu ya sanya ta ta sa hijabi. Ta tarar da duka matan gidan zaune a tsakar gida bisa ga al'adar zamantakewar gidan. Kowace mata na hidimar gabanta, wato kujiba kujibar ɗaura na dare. Matar Baba Zubairu ce ke daka, sai kuma matar Baba Muhammadu wacce ke tankaɗe. Sauran yaran kuwa tare suke da mahaifiyar Saifullahi wacce suke kira da Hajiya tare da Gogo. Kowa da nashi tiran ɗauke da shinkafa 'yar Hausa sun da kufa ana ta tsinta. Ganin ta buɗar bakin mahaifiyar Saifullahi ta ce, "A'a, su amare, ashe ana ganin ku a tsakar gida." Sai a sannan kowa ya lura da ita. Gogo kuwa takaici ne sa ta ɗauke kai, don tabbas ta san fitowar Amatullah tsakar gidan nan babu abin da zai jawo mata sai ɓacin rai. Sannan ku da aiki Hajiya, cewar Amatullah yayin da ta samu waje kusa da ɗaya daga cikin ƙannan nata, tana mai sa hannu cikin tsintar shinkafa ba tare da ta kula da kallon da Hajiya ta bi ta da shi ba. Cikin ranta kuwa faɗi take ba abin za Saifullahi ke da hali irin nasa ba, gado ba ƙarya ba ne. Daga waje kuwa Saifullahi ne zaune a benci, abin duniya duk ya ishe shi. Gashi dai sati ɗaya ya rage, amma Amatullah shiru, ta ƙi kawo wanda take ikirarin masoyinta ne. Babban tashin hankalinsa bai wuce zaman Najeriya ba. Allah Allah yake haɗa 'yan komatsansa ya tafi. Yana cikin wannan zurfin tunanin, san bai ji alamun mota ba, bare ma ya san da tsayuwata. Haka nan kuma jin an furta kai yaro, ya kana, nan ne gidan su Amatullah? Bai sa ya ɗago kai ba, balle ya kalli wanda ke tambayar da wanda aka tambaya. Eh, nan ne. Shiga ka ce ta zo ana sallama da ita. Yaro ya amsa da to. Har ya yi gaba ya da yana faɗin in ji wa zan ce. Shiru ya yi kamar mai nazari, kafin daga bisani ya furta ka ce in ji Di Yusuf. Karab a kunnen Saifullahi. Da ne ya ɗago yana mai duban gefen da mai magana yake tsaye. Jingina jikin mota. Irin motar nan ne masu numfashi. Yaro kuwa ya shige gida a guje domin kiran Amatullah.
Kai, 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 taɓɗija. Wannan shi ne ana wata ga wata, ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.